Na ƙara ke kaɗai na tsara rayuwa mujera. Gama kullin zuciya, linzamin zuciya, gama kullin zuciya, linzamin zuciya, gama kullin zuciya, linzamin zuciya.
Yunwa kuma kike cin ɗanyen kaza?
Ɗanyen kaza kuma.
Makullin Zuciya, sabon salon kamce daga kamfanin Sultan Masu Burbuɗa yana nan tafe.
Kan sa kukan zuciya. Wane ne wani mutum? Wane ne wani mutum? Wani mutum, wani mutum, wani mutum, ha ha.
Hello Ummi, ina cikin ɗaki ne ban ji ringin ɗin wayan ba sai yanzu na fito na gani.
Ba komai yaya Faruk, dama ina son magana da Anti Jamila ne. Na kira wayar ta ban samu ba, shine na ce bari na neme ka koda kana gida sai ka bani ita.
A'a. Ba gidanki ta je ba?
Ba ta gidana, mun yi da ita za ta zo, amma ban ganta ba.
Tun da yamma fa ta fita da zumman za ta zo gidanki.
Wataƙila tana da wani uzurin kafin zuwa gidana.
Daga ina kike?
Duk gaggawan mutuwa ta bari a kai mata rami ai. Ko da ta kashe, ai ba za ta iya ɗauka da kanta ba. Kaga, dama bari kai muka zauna muka samu maslaha ne da kai. Duk wannan ta da jijiyoyin wuyan ai ban ga amfanin sa ba.
Da kin bani amsa tambayar da na miki da ke.
Na san an kawo maka ƙarata ko kuma ka dasa zargina a cikin zuciyanka. Kamata fa yi kai bincike, kada ka zo kai abin da da na sani za ka zo kana yi a baya.
Shikenan. Kun yi alƙawari da ke da Ummi za ki je gidanta. Me ya hana ki zuwa gidan?
Na sani, na yi alƙawarin zan je gidan Ummi. Wallahi ina fita a hanya, kawai sai muka haɗu da mamanmu. Muna haɗuwa da ita sai ta gaya min wai wata ƙawarta wallahi ta yi hatsari ta rasu. Wannan al'amarin ne ni kuma ya ɗaga min hankali. Kawai sai na bi ta muka je gidan rasuwa. Kuma wallahi ina da niyyar idan na dawo in faɗa maka. Da aka je gidan rasuwan aka fito muka gaisuwa, muna fitowa kawai sai na wuce gidan su Ummi, sai take gaya min wai ta kira ka.
Shikenan. Na gamsu da abin da kika faɗa, na amince. Ki je, ba komai, ya wuce.
Faruk, gani a gabanka. Don Allah ka min aikin gafara. Ka yafe min. Wallahi ban yi wannan abin don ɓata maka rai ko kuma wani abu ba. Ka yi haƙuri. Har ka fara sa irin ina ji a jikina kamar ban da gaskiya. Yanzu dai ka san abin da za a yi? Ba zan je in nemo mana wani special thing in maka abin da za ka ci ko?
Wane mutum, da ni da ke alkawari ne, ashe ke a ranki Sanadin ke na shiga hali na kunci. Wane mutum, wane mutum, wane mutum, ah, wane mutum, wane mutum, wane mutum, ah.
Mama ta kira ni ta ce tana son ganina, amma na ce mata sai na faɗa maka.
Yaushe za ki dawo?
Sai dai mun yi waya kawai.
Amma me ya sanadiyar kira?
Wallahi ban sani ba, ban san dalilin da ya sa ta kira ni ba, amma na tabbata lafiya.
Shi kenan, ina da ki lafiya.
Wannan shine labari mafi muni a rayuwata. Idan na tuna an kashe Khalid. Faruk, na ɗauka yaudara abin yi ne. Ashe yaudara ba abin yi ba ne a rayuwa. Na kasa fahimtar rayuwa har yanzu. Na rasa ta ya za a yi. Ka gane na yi kuskure. Ka gafarce ni, ka yi haƙuri.
La ra la ra ra ra. Mm-hmm. Ah, ah, ah. Wane mutum, wane mutum, wane mutum, wane ne? Ke ce sila na shiga ta tsaka mai wuya. Laifin kisan kai akwai hatsaniya. Na shiga razani, ga alamomi sun nuna zani sha wuya. Gare ni yau kin zama cijiya, kin mun sara har ya kai a zuciya. Sanadin ki ina jin bani kwana lafiya. Na da na sanin tarayya ta da ke, yarda ta na baki duka.
Jamila, kin yi min zalunci mafi muni a rayuwa. Kin cuce ni, kin yaudare ni. Amma babu komai. Ni na bar wa Allah komai. Na bar.
Sa, ina ganin abin da zai zama mana mabuɗi na zami nazarin da za mu yi amfani da shi shine mu gano wa yake da alhakin ɗaukar wayannan hotuna.
Haka ne, amma kana ganin ta yaya za mu samu wanda ya ɗauki waɗannan hotuna?
Sa, wannan shine tambayar da za mu je mu nema a gari.
Okay, carry on.
Ranka ya daɗe, wa'annan hotunan an wanka su ne a Sky Photo Lab.
A garin nan na san aƙalla akwai gidajen wanka hotuna fiye da ƙwaya 10. Ko kana da wata takamammiyar hujja wadda za ta tabbatar man da cewa tabbas a Sky aka wanka wannan hoton?
Ƙwarai ko akwai su. Saboda duk a garin nan babu gidan hoton da za ka ga an wanka hoto an sa SKY sai Sky. Sannan kuma za ka dubi hotonsu yana da quality inda za ka gan shi ƙarƙarƙar haka, ka gan shi yalla ƙarƙarƙar yake haka.
Yana da saɓani da wasu. Bari in gwada ma ka ga alama. Ka ga yanzu wannan.
Gaskiya kuwa gashi da haske sosai kalkalkal.
Ai ba su ɗaya da wannan.
Gaskiya ne.
Ka gane ki.
To Jamilu mai hoto, na gode.
To ba komai ofisa.
Na gode ƙwarai. Na gode ƙwarai. Na saka da alheri.
Ofisa, kamar yadda ka faɗa, wannan hoto a wurinmu aka wanka. Matsalan ɗaya, ban san wanda ya kawo ba. Tunda a rana mutane da yawa na kawo wankin hotuna a wurin.
Ok, idan haka ne manaja, na san cewa dukkan wuraren da ake hulɗa ta kasuwanci ire-iren naku, akwai wani littafi ko kundi da ake aje records na abubuwan da suke gudana na abokanan hulɗa, ma'ana abin da ya shiga da abin da ya fita. Ku a nan ba kwa da irin wannan littafin? Idan kuma kuna da shi, ina naku yake?
Gaskiya ne, ba shi.
Ina ganin abin da ya kamata ka duba kwanan wata na jiya, sai ka ga su waye kuka hulɗa da su a wannan ranar. Zan so kuma na yi maka tunatarwa akan wani abu ɗaya. Manaja, bayyana wannan mutum shine kwanciyar hankalinku. Domin ko ba komai za ku tsira daga zargin da za a yi maku cewa kuna goyon bayan ɓoye mai laifi. Domin wannan mutum ya ɗauki waɗannan hotuna ne ta haramtacciyar hanya. Da fatar za a kiyaye.
Gaskiya ne. Rekod ɗinmu na jiya ya nuna mana cewa mutum 20 ne suka kawo wankin hotuna a wannan wuri namu.
Ina tsammanin ai dukkaninsu kwastomominku ne ko?
A mutum uku daga cikinsu sun bayyana cewa baƙin kwastomomi ne a wannan wuri namu.
Rubuta min sunayensu da lambobin wayansu. Okay. Ɗan Balange, wannan lambar wayansa ne ko? Eh?
Ƙwarai kuwa.
Ibrahim IS da Sani C.
Ƙwarai kuwa. Waɗannan su ne baƙi cikin mutanen da na kawo min wankin hotuna a rekod ɗinmu na jiya.
Ba damuwa manaja. Na gode da haɗin kan da ka bani.
Ni ma ina godiya.
Mun samu Ibrahim IS yana Facebook, kuma na cire hoton shi. Ɗan Balange kuwa baya Facebook.
Ok, Sani Sifa.
Shi nake searching yanzu.
Tabbas kamar yadda ka faɗa yallaɓai, sunan shi Sani Chanyo. Babban Aminu Khalid ne. Bashi da amini wanda ya wuce shi. Komai tare suke yi, gidansu ɗaya.
Ok, a ina yake?
A nan garin yake.
Wani unguwa?
NUC kan titi Tudun Wada.
Malam Sani Sani. Malam Sani Sani,
Yau sannun ku fa.
kana lafiya?
Lafiya ƙalau.
Idan ba za ka damu ba, muna gayyatar ka ka je ka karɓa mana wasu tambayoyi da suka ɗaure mana kai dangane da mutuwar babban amininka wato Khalid.
Shi kenan ma. Dama jiya kwana ne ban yi bacci ba, hotunan Khalid ne suke taimun yawa idona. Dan Allah mu je ku taimaka min mu binciko wanda ya wannan al'amari. Dan Allah.
Ba matsala.
Kai, amma na ji daɗi, na ji daɗi sosai.
Za mu taimaka maka.
Bar na ajiye jakan nan na je.
A ba komai. Mu je yanzu za ka dawo.
A'a, kai. Za ka fahimce ni.
Yanzu za ka dawo.
Dan yanzu idan na ajiye jakar, ai zan ba da mukulli, kuma tunda Salele ma idan ya tashi dawowa sai ya karɓi mukullin ko?
Ai ka ga dama za ka fita ne, ba komai, yanzu za ka dawo.
A to yanzu bari na gaya makotana nan saboda san wannan ɗin ko ka san shi mukullin idan Salelen ya dawo ai zai karɓa.
Ba za mu
Kuma ya kusa dawowa daga makaranta.
Sani Canyi, ba za mu ɓata ma lokaci ba, yanzu nan za ka dawo.
To dan Allah ku taimake ni ko ɗan galadima sai na bawa. Dan na bashi in ya so shi alabashi sai ya biyo ni can ɗin ko sai mu bayani a can. Amma ana ji ranka ya daɗe, ku taimake ni ku dubo al'amarin nan ko?
Ba komai.
Yau ku taimake ni ko? Saboda yanzu Bari to na bada mukullin ɗan galadima kawai zan bawa na dawo.
Shige shige. Shige.
Shige mara shige.
Wane mutum, wane mutum, wane mutum, ha ha ha. Wane mutum, wane mutum, wane mutum, ha ha ha. Da ni da ke alkawari ne, ashe ke a ranki cuta ne. In zo na fuska biyu a gare ni, sanadin ki na shiga hali na kunci.
Sani Canyo, kai ne mutum mafi kusanci da Khalid. Hasali ma a wuri ɗaya kuke rayuwa, duk al'amuran ku tare kuke. A yammacin jiya, Jamila ta zo ta ɗauke su a mota suka fita. Bayan wucewar wani lokaci ba mai yawa ba, kuma sai aka tsinci waɗannan hotuna a gidan Faruk, ma'ana gidan Jamila. To shine bincikenmu yake nuna mana cewa kamar kana da hannu gurin ɗaukar wayannan hotuna. Ko kana da wani jawabi da kake ganin ya kamata kai muna dangane da masaniyarka akan wayannan hotuna?
Allah, ba abin da zan ce, ba abin da zan iya faɗa akan wannan magana, saboda ni a barin da raɗaɗin mutuwar abokina ba ta da ke. Da wanda ya kashe Khalid ya ga ba da haɗa mu ya kashe huta da.
A taƙaice baka da masaniya akan wayannan hotuna.
Akan sani.
Ka shaida wannan sa hannun?
Eh, a.
Baka san ko sa hannun waye ba?
Ban sani ba.
Ita wannan lambar waya fa? 080 83 10 38 94.
Lamba ta ce.
Amma baka san kuma wanda ya sa wannan hannun ba.
Ban sani ba.
Sani Canyo, ina jin da za ka bayyana mana hakikanin gaskiyar yadda lamari yake. Ma'ana kada ka wahal da binciken da muke aiwatarwa. Mai yiwuwa wannan zai sa ka samu sassauci dangane da wannan bincike namu. Domin kamar yadda nake gaya maka, bincike ya tabbatar mana jiya da yamma misalin ƙarfe 6:30 na yamma, ka je ka kai wankin waɗannan hotuna a Sky Media Phototech Photo Clinic, wanda a nan ne ka rubuta sunanka da kuma lambar wayarka da sa hannunka a rasit da suka da ka biya su kuɗi. Ina jin da za ka haƙura ka sanar da mu gaskiyar haƙiƙanin abin da ke faruwa da ya fi.
Na sani. Don Allah ku gafarce ni. A jiya lokacin da Jamila ta zo ta ɗauki Khalid, na yi haka ne Ina tsananin ƙaunar Jamila. Ita kuma hankalinta yana kan Khalid. Idan na hallaka Khalid, to za a tuhumci Faruk da kisan Khalid. Shi ne na ce, bari na kashe Khalid. Idan aka tuhumce shi, ni kuma zan samu dama hankalin Jamila ya dawo kaina.
Ok, mun ji kuma mun gamsu da cewa kai ne ke da alhakin kisan Khalid. Idan haka ne, as per police concern, the case is over. Abinda kawai ya saura a wurinmu shine mu tattara wannan kes domin gabatar da kai Sani Tanimu a kotu domin fuskantar hukunci kamar yadda doka ta tattala. Faruk, ko kana da wani abin da za ka faɗa?
A'a, ni ba ni da abin da zan ci tun da gashi ga ku. Ba ni da wata magana tsakanina da ku ko kuma da shi. Magana ya rage tsakanina ne da matata, wannan sai mun je gida.
Ok, idan haka ne, Lawal, sai ka yi ƙoƙari a yi filing na wannan kes domin gabatar da Sani Tanimu a kotu.
Okay, sir.
Da wannan nake gaya maka Faruk cewa kes ɗinku ya ƙare, yanzu kuna da dama za ku iya tafiya gida kai da iyalinka. Sai dai abin da ya rage matsala ta kotu. Idan an buƙace ku za mu nemi ku da fata za a karɓa gayyatar mu. A Lawal, sai a je a ajiye Sani Tanimu.
Faruk, dan Allah da Annabi, kai ma aikin gafara, ka yafe ni. Na san na zalunce ka. Dan Allah ka yafe ni.
Ah, Jamila, ni na yafe miki.
Na gode, na gode Faruk.
Tsakanina da ke na yi haƙuri, na yafe miki. Saboda a kullum addini yana nuna mana idan ka rufa ma wani asiri to kai ma sai Allah ya rufa maka naka asirin. To alhamdulillah, daidai gwargwado muna ƙoƙarin koyi da addinin a haka. Maganan aure tsakanina da ke daga yanzu da muke wannan magana har abada babu aure tsakanina da ke. Ni na haƙura da maganan aure da ke. Na sake ki. Idan kin samu miji ki aure.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku na rasa kaina.
Boyayyen masoyi, boyayyen masoyi, boyayyen masoyi, boyayyen masoyi.
Ƙiri-ƙiri saƙo da busar sarewa da kalamai ta mamaye zuciyarki. Kin faɗa cikin soyayyar baƙon da baki taɓa ganin shi ba ma. Baki taɓa jin ganin fuskan shi ba, ballantana ma ki gan shi.
Ni kaina ina mamaki, sai dai zuciyata ta nisa, ban san ta yadda za a yi na shawo kanta ba.
Mutum a ɓoye ka ce wai kana son shi.
To wace irin soyayya ce wannan? Aljani ne shi ko mutum?
Ai ya kamata a ce ko da aljani ne, ki san wani irin aljani ne.
Ba mu taɓa haɗuwa da shi ba, ban san shi ba, ban san ya yake ba.
Soyayya gidan zuma, idan ka sha ka ba masoyi. Soyayya gaman jini, amma kowa da kewan da ya karɓe shi, wai makocin mai akuya ya sayi kura. Ta yi zaɓin shiga kogin soyayya da shakuwa da ɓoyayyen masoyi. Ta shiga ɗimuwar rashin tabbas. Ashe inda ba ƙasa ake gardamar kokawa. Ɓoyayyen masoyi. Ɓoyayyen masoyi.
Ai ko dai wannan ɗin dai da nake faɗa miki shi ne.
Alhamdulillah da Allah ya sa ba kai ba ne ba.
A ce ki haɗu da ɓoyayyen masoyin da kike so sai ki gan shi mummuna ne, to ya zaki?
Gaskiya a yanda zuciyata take faɗa min zan amince da shi ko kuturu ne na gan shi.
Wai ko ki ganni ba gani ba, juyo ki ganni ba gani ba.
Ɓoyayyen masoyi. Abin da ya kewaya bayan gida wata rana gidan zai shigo. Mai san ɗan tsuntsu shi ke binsa da jifa, kuma Allah kaɗai ke gane tsuntsu mai takaba. Ɓoyayyen masoyi. Ƙasaitaccen kamfanin Wonderful Movietone Nigeria Limited ke gabatar da shirin Sani Idris Mai Waya, haziƙin matashin producer. Ɓoyayyen masoyi.
Na kasa komai, na kasa aiki, na kasa bacci, kullum ina ta shauki. Ran da za na ganka, na daina raki. Zo taho gare ni, ka sa na barin tunani. Ka san mata da rauni, daure ka agaje ni. Na san ganinka shi ne cikar muradi.
Ashe dai ina da kishi sosai. Ni za a ciwo amana? Tina, ina tare da ke. Kowaye ya aure ki ba ruwa da shi. Ina son ki kuma ba zan taɓa rabuwa da ke ba wallahi.
Kai ba masoyi na gaskiya ba ne, kai masoyi ne da ke son sa masoya a cikin mummunan hali.
Ɓoyayyen masoyi. Labari daga taskar sha'irin marubuta Umar Wonderful bisa tsarawar Kabiru Yusuf Fage. Mataimakin mai ba da umarni Baban nan One Boy.
Na shiga uku.
Bada umarni mai zamani Ibrahim Bala.
Ma'amala ta soyayya, ni da ke a yau mun shirya, zamani da ke har abada. Mu'amala ta soyayya, ni da kai a yau mun shirya, zamani da kai har abada. Ma'amala da ke na fara, mun buɗe shafukan soyayya. Soyayyar ki ta shiga raina, ni daga kanki na da sa'aya. Kula da tsaro zana baki, ruwan idan ki ba su kwaranya. Farin ciki a ranki na sanya, a da yaushe ba na gajiya. Muna a tare da imana abadan.
Saƙonki ya shiga zuciya, na baki doka gudunmawa. Kullum ina nan tare da ke, zani zame miki garkuwa. Zo in ga amshi ki sha ruwa, ba ni san ki shiga damuwa. Kina a raina san kina jaddada. Ke ce.
Ka zamo gwarzon mazaje a gare ni. Sauran 'yan mata ne maka zarra, dole ku bar ni. Na tabbata.